Kotun ma'aikata ta ƙasa ta umarci ƙungiyar malaman jami'o'i da ta janye yajin aikin da take yi. A ɓangaren rahotanni kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ɗaga darajar asibitin Rano zuwa asibitin ƙwararru mai ɗauke da gadaje 400. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Senegal ya buƙaci a janye wa Zimbabwe takunkumi. A ɓangaren wasanni kuwa, Afirka ta Kudu ta yanke shawarar neman a bata damar karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta mata. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai da rahotanni na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 24 ga watan Safar, 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan Satumba shekarar 2022. Ga cikakkun labaran duniyar da rahotanni tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ta ce gonaki 14,494 ne ambaliya ta yi awon gaba da su a ƙananan hukumomi biyar a jihar Kano. Yayin ziyarar da ya kai jihar, Darakta Janar na NEMA, Mustapha Ahmed Habib, ya ce daga cikin yankunan da suka samu matsalar akwai garuruwan da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomin Warawa da Wudil. Sauran kuma na ƙarƙashin Bebeji da Rano da kuma Dawakin Kudu. Ya ce Shugaba Buhari ya umarci hukumar da ta duba girman ɓarnan da ambaliya ta haddasa, inda ya yi alƙawarin taimakawa waɗanda abin ya shafa. Ya ƙara da cewa a yanzu za su miƙa rahoton su ga ma'aikatar lamuran jin ƙai, inda daga nan ne rahoton zai isa ga Shugaba Buhari. Kazalika ya ce za su yi gaggawar ganin tallafin ya isa hannun manoman da suka rasa gonakin nasu. Kotun ma'aikata ta ƙasa ta umarci ƙungiyar malaman jami'o'i ta janye yajin aikin da take yi. Da yake gabatar da hukunci kan buƙatar wucin gadi da gwamnatin tarayya ta nema, mai shari'a Polycarp Hamman ya hana ƙungiyar ta ASUU ci gaba da yajin aiki har zuwa lokacin yanke hukunci kan shari'ar. A farkon watan nan ne gwamnati ta gurfanar da ASUU a gaban kotu kan yajin aikin da ta kwashe wata 7 tana yi. Mai shari'a Polycarp Hamman, wanda alkali ne da ke sauraron shari'a a lokacin da kotu ke hutu, ya kuma mayar da ƙarar zuwa ga shugaban kotun ma'aikata don ya sake baiwa wani alkali wannan shari'ar. Ma'aikatar ƙwadago ta ƙasa ta ce gwamnati ta ɗauki matakin ne bayan tattaunawa da ƙungiyar malaman jami'o'in ta citira. A zamanta na farko, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Polycarp Hamman ta ɗage sauraron ƙarar zuwa yau Laraba bayan ta saurari bayanai daga wurin masu shigar da ƙarar da waɗanda aka shigar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta fitar da sunayen 'yan takara 18 da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 da kuma wasu 4,223 da za su fafata a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar. Sanarwar da hukumar zaɓen ta fitar ta ce waɗanda aka fitar da sunayen nasu an yi la'akari da cikakkun bayanan da aka samu daga jam'iyyun siyasar su. 'Yan takarar shugaban ƙasar da aka fitar da jerin sunayen nasu sun haɗa da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, Peter Obi na jam'iyyar Labour Party, sai Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da kuma Adebayo Adewole na jam'iyyar SDP da sauransu. Sai dai kuma APC ba ta da ɗan takara na mazaɓar shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal, wato sanatan Yobe ta Arewa, yayin da aka fitar da sunan tsohon ministan harkokin Niger Delta Godswill Akpabio a matsayin ɗan takarar APC na Akwa Ibom. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka ɓangaren rahotanni kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ɗaga darajar asibitin Rano zuwa asibitin ƙwararru mai ɗauke da gadaje 400. Wakilinmu daga jihar Kano Ibrahim Hassan Hausawa na da cikakken rahoton.
Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje shine ya sanar da hakan a yammacin ranar Talata yayin da yake jawabi a wajen taron bikin ƙaddamar da asibitin da aka gudanar a harabar sa a cikin garin Rano. Ya ce gwamnatin Kano tun bayan samar da masarautu biyar da ta yi ta ɗauki aniyar samar da asibitocin ƙwararru a ɗaukacin masarautu biyar na jihar nan da nufin sauƙaƙa wa mazauna garuruwa haɗi da ƙauyukan jihar Kano dangane da hanyar samun kulawar jami'an kiwon lafiya.
Sannan daga nan kuma akan taho garin Rano babban asibiti. To shi ma wannan babban asibitin shi kuma daga nan ya tura wani gaba, abin nan da ake cewa gayawa iya iya ta gayawa baba.
To a yanzu an gaya wa iya ɗin an gama. Idan an turo wannan asibiti kwararre na masarautar Rano, to idan ba ciwo ya kai ciwo ba, in ba aiki ya kai aiki akan mara lafiya ba, to nan ma ita ce kurunkus. Wannan 400 shine aƙalla, ba a ƙasar ba.
Da yake nasa jawabin, Sarkin Rano Alhaji Kabiru Inuwa ya gode wa gwamnatin Kano bisa wannan ƙoƙari na inganta harkar kiwon lafiya.
Cikin yardar Allah, a lokacinka Allah ya baka iko ka dawo da darajar mu. Bayan ka dawo da darajar mu, baka bar mu haka ba, ka karfafe mu muka kai yanda muka kai a yau. Babu abin da za mu gaya maka sai Allah ya saka da alkhairi. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, bayan an ɗaukaka darajar mu, aka duba cewa ya kamata lafiyar mu ma ta inganta, aka ɗaukaka wannan darajar asibiti namu. Damuwa da adalci na shugaba, tun daga farkon aikin nan mun tabbatar da mai girma gwamna ya zo ziyara ya ga aikin nan don ya ga yadda yake gudana, ba don komai ba don damuwa da al'umma. Muna ƙara godiya, muna ƙare maka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sarkin Rano ya kuma yi kira ga al'ummar masarautar akan su yi kyakkyawan amfani da damar da suka samu ta wannan asibiti, wanda a cewarsa ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar ƙaruwar ƙwararrun jami'an kiwon lafiya. Daga jihar Kano, Ibrahim Hassan Hausawa, Dimokuraɗiyya TV.
An gaida Ibrahim. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cututtuka marasa saurin yaɗuwa da suka hada da ciwon zuciya, hawan jini da kuma ciwon daji su ne ke da alhakin kusan kashi 70 na cikin 100 da duk mace-macen da ake samu a duniya. Kusan kashi 3 cikin 4 na mutuwar da ake samu sakamakon waɗannan cututtuka. WHO ta ce kashi 82 cikin 100 na mutane miliyan 16 na mutuwa ne da ƙarancin shekaru ko kuma kafin su kai shekaru 70, abin da ya faruwa a ƙasashe matsakaita. Yawaitar masu mutuwa sakamakon ire-iren waɗannan cututtuka ya samo asali daga abubuwa huɗu masu haɗari, wato shan taba, rashin motsa jiki, amfani da barasa mai cutarwa da abinci mara kyau. Annobar dai a cewar WHO na haifar da mummunar illa ga harkokin kiwon lafiya da kuma ƙara barazana ga rayuwar al'umma. Shugaban ƙasar Senegal da Tarayyar Afirka ya yi kira da a janye takunkumin da aka sawa Zimbabwe. Mr. Sall ya yi kira ne a jawabinsa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin taron ƙasashe na 77 a birnin New York. Ya ce takunkumin na ƙara ta'azzara kunci da al'ummar ƙasar ke ciki. Amurka da Tarayyar Turai sun ƙi janyewa Zimbabwe takunkumin don a cewar su babu wani ci gaba ta fuskar demokuraɗiyya da kuma cin zarafin bil'adama, ga kuma takaita 'yancin faɗar albarkacin baki. Tattalin arzikin Zimbabwe ya shiga mummunan yanayi a 'yan shekarun da suka wuce, amma ba za a ta'allaka matsalar kacokan kan ƙaƙaba takunkumin ba. A wani labari kuma, shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya buƙaci a baiwa Afirka kujera a kwamitin Majalisar Tsaro, tare da buƙatar kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya lalubo hanyar warware rikici a nahiyar. A ɓangaren wasanni kuwa, Afirka ta Kudu ta yanke shawarar nema a bata damar karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya 2027. An cimma matsaya akan matakin shiga takarar ne a taron majalisar zartarwa na hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta Kudu a ƙarshen makon da ya gabata. Ƙasar dai ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta maza a shekarar 2010, inda ta zama ƙasa ta farko kuma ɗaya tilo daga Afirka da ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta FIFA. Sai dai a yanzu tana fuskantar gasa mai tsanani daga sauran ƙasashe da suka haɗa da Netherlands da Jamus, wanda tuni suka kaddamar da shirin neman karɓar bakuncin gasar cin kofin duniyar ta mata a shekarar 2027. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mai salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewa kotun ma'aikata ta ƙasa ta umarci malaman jami'o'i da su janye yajin aikin da suke yi. A ɓangaren rahotanni kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ɗaga darajar asibitin Rano zuwa asibitin ƙwararru mai ɗauke da gadaje 400. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Senegal ya buƙaci a janye wa Zimbabwe takunkumi. A ɓangaren wasanni kuwa, Afirka ta Kudu ta yanke shawarar neman a bata damar karɓar bakoncin gasar cin kofin duniya ta mata. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Muhammad Sani Shataci labaran, ni mai minista Harun Abubakar nake cewa mu huta lafiya.